Gimbiya, babi na 41. Bismillahirrahmanirrahim.
Da sauri Hafsa ta hau girgiza kai. Alhaji ya miƙe ya fita. Tun da ya je kasuwa ya kwanta wani iri yake jin jikinsa duk ba daɗi. Ƙasan zuciyarsa Rashiƙa kawai yake tunani, amma ɗayar zuciyar tasa na hasaso masa abubuwan da ta aikata, da sai a yanzu ma yake ta nadama da tun lokacin bai sake ta ba. Ko da ya dawo gida bai ko kalli part ɗin Rashiƙa ba, don ko ganinta ba ya so ya yi. Zuciyarsa ke ta raya masa ma ya sake ta. Yana zuwa Hafsa ta ɗan nuna mamakinta na ganinsa a part ɗinta. Fuskar da bata samu ba ya sa bata wani tambaye shi ba, har ya shige ɗakinsa. Ganin bata ga alamar zai fito ba ya sa ta bi shi ɗakin, sai ta gan shi a gefen gado a zaune. Ɗan sosa kai ta hau yi tana, "Alhaji, halan ka manta ba a nan za ka kwana ba." "A nan zan kwana, wani abu ne? Wai na ga Rashiƙa ke da girki." "Nan gidana ne, sai inda ya mun zan zauna, kar ki sake min maganar Rashiƙa. Idan ba haka ba sai na saki ku biyun na huta kawai." "Allah ya baka haƙuri," Hafsa ta ce da sauri ta fito daga ɗakin. Tana ta mamakin abin da har ya haɗa shi da Rashiƙa har haka. Ta lura idan ta matsa masa za ta jawo wa kanta saki, don haka ba ruwanta. Yadda bata san yadda ya nemo Rashiƙa ya aure ta ba, yanzu ma za ta koma gefe ta zuba musu ido. Abu ɗaya kawai ta sani, za ta sake ba ta haƙuri a kan abin da Mujahid ya yi wa 'yarta. Anty Ama, ƙafa ɗaya kan ɗaya take kurɓar lemo mai sanyi da ta ɗauko a firij ɗinta, murmushi kawai take ita kaɗai tana jin duniyar na mata daɗi da yadda take samun cikar burinta. A yanzu abin da ya rage mata ta ga an yanke wa Kishatu hukuncin kisa ta hanyar rataya. Sai da ta nemo lambar matar Alhaji Nafi'u ta kira ta, kamar za ta jimanta mata ta hau zuga ta akan ta saki kuɗi a hukunta Kishatu, kar ta sake ta yi sanya, don ta cutar da ita da yaranta. A nan matar Alhaji Nafi'u ke sanar mata ai bata ɗauki kes ɗin da wasa ba, don ko duk kuɗinta zai ƙare sai ta ga an hukunta Kishatu, za ta samu natsuwa. Da haka Anty Ama ta kashe wayarta, ta nemo lambar wani ɗan sanda da ta sani da ke station ɗin da aka kulle Kishatu, ta kira shi, don ya san ma Kishatu ƙanwarta ce, don ya ɗauka ma bata sani ba a lokacin da abin ya faru, aka kai ta aka kulle. Kiranta ya yi ya hau ba ta labari. Ta kuwa nuna masa kamar bata sani ɗin ba. Takan kira shi jefi-jefi don ta ji halin da Kishatu ke ciki, don bata son wani ya yi yunƙurin taimaka mata. Ta san abu ne mayuwaci ma Rashiƙa ta taimaka mata, sai dai samarinta da ita ma ta san idan ba karen hauka ne ya cije su ba, da wuya su kai kansu wajenta, don ta san yanzu gudunta za su rinƙa yi. Ƙannenta kuwa sai kiranta suke a waya akan kes ɗin Kishatu, suna magiyar ta taimaka mata, har suna faɗar wai a yacce suke jin labari wai ko tana da hannu. Ita kuwa kashe wayarta ta yi, ta yi blocking ɗinsu gaba ɗaya, don ba ta son wani ya kawo mata wani magana sai Kishatu ta yi nadamar ɗaukar mata kuɗi da sarƙa. Rashiƙa kuma ta san ta ɗauko hanyar zama bazawara, don an dasa ƙiyayyarta a zuciyar Alhaji da sai ya kai ta ga sakinta, kuma ko ya sake ta ba za ta huce ba sai ta ga Rashiƙa ta tagayyara, ta wulaƙanta za ta samu kwanciyar hankali. Ta san a yanzu yacce ta saka bokanta ya rinƙa hurawa Alhaji wutar ƙinta, zai iya sakinta a kowane lokaci, kuma ta sa a yi wa Alhaji aikin da zai ƙwace komai nasa daga hannun Rashiƙa, yacce sai ta yi barar ma idan tana zawarcin, kuma ba za ta bar ta haka ba sai ta ɗora mata cutar da zai yi ajalinta. Burinta ta ga Rashiƙa na binta tana roƙonta, wannan shi ne burinta. Tana gama shan lemon ta nemo lambar ɗan sandan da ta saka wa ASP Iro. Bugu ɗaya ya ɗauka, sai da suka gaisa ta ce masa ya taimaka ya haɗa ta da Kishatu, tana so ta yi mata magana. Ce mata ya yi ta kashe wayar zai kira ta. Kishatu tsabar kukan da take yi sai da ta nemi hawayen ta rasa, ta koma na zuci. Faɗar nadamar da ta yi na ɗaukar sarƙar Anty Ama da kuɗinta ɓata baki ne, don da a ce ta san za ta iya mata wannan muguntar da ba ta ɗaukar mata kaya ba. Ba ta taɓa tunanin za ta iya mata wannan muguntar ba. Yanzu ba ta da mai taimaka mata sai Rashiƙa. Ita ma ga shi tana sa rai sai da za ta zo ba sai dai kuɗin da ta ce tana turawa ɗan sandan da ya ƙi ma kashe mata kuɗin, sai ya ga dama yake siyan abinci ya ba ta. Ta bi ta rame ta fice a hayyacinta. Ta ɗauka Alhaji Wada zai iya tausaya mata ya yi amfani da kuɗi wajen tsaya mata, don ta san dole zai samu labari. Sai ga shi shi ma ya yi biris da ita. Ba shi kaɗai ba, duk samarinta Alhazawa da ta ari waya ta kira su duk kashe mata waya suka yi, suna Allah wadai da halinta.
Ita dai bata ga ribar bariki ba. Da a ce bata biye wa ruɗin shaiɗan ba da tuni ta samu mijin aure, ƙila da ta ji maganar Rashiƙa da yanzu tana nan asirinta a rufe. Duk barikin da take yi da take lafta wa Aliyu kuɗi da take tunanin zai aure ta, sai ga shi ya wuce ta ya je ya yi aurensa, bayan ya karɓe mata kuɗaɗen da ya ce zai musu gini. Abin da yanzu yake ɗaga mata hankali bai wuce sintirin da matar Alhaji Nafi'u ke yi a kan sai ta tabbatar da an kashe ta kamar yacce ta kashe mijinta a ranar da ta sa aka fito da ita da ƙyar 'yan sanda suka ƙwace ta a hannunta. Ba mai yarda ba a hayyacinta ta kashe Alhaji Nafi'u da ta ƙi yarda ita ta kashe shi, sai da aka nuna mata bidiyo da CCTV ta ɗauka da ba ta ja ba ta gama sadakarwa ba mai fidda ita a halin da take ciki. Ta yi nadamar rayuwar da ta jefa kanta a ciki, yaranta kawai take tunani da za ta bar wa abin faɗe. A yanzu ma wani irin zazzaɓi ne ya saukar mata, addu'a take kawai a kan Allah ya ɗauki ranta kafin Mondan da za a tura ta kotu. Ta san ba lallai mutuwa ya zame mata hutu ba don ba ta yi abin ƙwarai ba da za ta je ta tarar ba. Ta so tana da dama da za ta gyara rayuwarta ta tubar wa Allah na ƙazamar rayuwar da ta yi a baya.
Amma a yanzu lokaci ya ƙure, don sallah ma ba wani yi take ba. Ko mijinta da ta aura sai da ya rinƙa kokawa da rashin ibadarta, wanda a yanzu duk ta ɗora laifin ne a kan Amma mahaifiyarsu da ba ta jajirce a kansu ba, tun tana yara ba ta sakawa ba ta hanawa, a haka suka taso. Zuwan Iro ɗan sandan da sunanta ya kira ya sa ta tashi, don a kwance take saboda kanta da ke sara mata. Wayar hannunsa ya miƙa mata ta karɓa wajen da aka kulle ta, yana "Ki karɓi wayar nan ana son yi miki magana, ki yi sauri yanzu zan zo na karɓa." Da sauri ta miƙe ta isa wajensa tana ɗan jin sanyi a zuciyarta, don ta san ba mai neman ta sai Rashiƙa, gani take Rashiƙa akwai taimakon da za ta iya mata, ko da ba ta mata ba ta dai ji muryar wani nata za ta ji daɗi. Sai dai tana kara wayar a kunnenta ta ji muryar Anty Ama da, "Kishatu manyan mata ya aka yi ne?" Wani irin nauyi ta ji zuciyarta ta mata, take hawaye ya hau zubo mata da ta ji muryar Anty Ama. Cikin nishaɗi, kasa magana ta yi. Anty Ama kuwa cikin dariyar mugunta ta fara magana tana, "Dama na ce miki sai na jefa ki a masifa da bala'in da ba mai iya fidda ke a ciki, kin ɗauka wasa nake ko? Har ni za ki ɗaukar wa kuɗi da sarƙa ki ƙara da min rashin mutunci? Na kira ki a kan ki dawo min da dukiyata ki tsaya kina min soki burutsu Kishatu. An gaya miki ni sa'ar ki ce? Kin ɗauka wasa nake miki da na ce zan jefa ki a bala'i? A yanzun da kika wayi gari kika gan ki a sel kin tabbata da ba a ja da ni ko?" Kuka Kishatu ta fashe da shi tana, "Yanzu a kan dukiya kika jefa ni a cikin wannan masifar Anty Ama. Ina ƙanwarki kika jefa ni a cikin wannan bala'i, don kawai ba ubanmu ɗaya ba. Kika jefa ni a cikin wannan tashin hankalin. Har nawa na ɗaukar miki da za ki jefa ni a cikin wannan masifar? Kaɗan na yi miki Kishatu, don duk wanda zai butulce min a rayuwa wallahi sai na ga bayansa hankalina zai kwanta. Har ni za ki yi wa butulci? Na riƙe ki na rinƙa faɗi tashi don ganin mijin Rashiƙa ya aure ki, amma saboda ke ba 'yar halak ba ce kika kwashe min dukiya kika gudu. Ai ko 'yan biyu ne mu wallahi sai na nuna miki kuskurenki." Kuka kawai Kishatu ke yi don ji ta yi ta ma rasa mai za ta ce wa Anty Ama, don tabbatar mata da ita ta jefa ta a masifar da take ciki ya ƙara ɗaga mata hankali. Maganar Anty Ama ta ci gaba da yi, ya sa ta tsagaita kukan tana jin mai take cewa, "Zan iya fito da ke daga kurkuku, zan iya kashe maganar cikin sauƙi kamar ba a yi ba, idan har za ki ba ni komai naki, so ki ba ni duk abin da kika mallaka, har fili da wannan gidan da ake miki haya da kuɗin cikin akawunt ɗinki, don na san kina da kuɗi. Idan har za ki ba ni duka ki ba ni takardun gida da filin na miki alƙawari, zan saka a buga wa kowa sandar mantuwa a binne maganar, a sake ki, kin san kuma zan iya, idan har zan iya sawa ki yi kisan kai ba a hayyacinki ba." "Biyar ɗina ba zan ba ki ba Anty Ama. Na rantse da Allah tun da har yau kika tabbatar min da ke kika jefa ni a wannan masifar ina kullen sai ni ma na ga bayanki. Ina kullen sai na ɗauki fansar abin da kika min. Ina kullen sai na ba ki mamaki. Na riga da na san makomata ba zan wahalar da kaina wajen son na ga na rayu ba, don na san mutuwa zan yi kafin na mutun wallahi sai na ga bayanki. Ki ba ni nan da kwana 3 ki ga abin da zai biyo baya. Ina mai tabbatar miki, na yi miki alƙawarin sai an saka miki ankwa a hannu an kawo ki inda nake, da kaina zan kashe ki, ki zuba ido ki gani muguwa azzaluma."
An gaya miki ke kaɗai kika iya mugunta? Dama na jinkirta ne don ina so na samu tabbacin ke kika min abin da kika yi. Tun da yau da bakinki kika tabbatar min, ki zuba ido ki sha kallo. Yadda na yaɗu a duniya na kashe Alhaji Nafi'u, haka za ki yaɗu a duniya kin kashe mijinki uban 'ya'yanki. A cikin yaran mijinki da kika maida marayu akwai lauya, akwai ɗan sanda. Ina da lambobinsu, ni da kaina zan neme su, na ba su hannu da hannu na danƙa musu memory da bidiyon ke ciki. Ke ƙaramar 'yar iska ce tsinanniya jahila jaka. Kin gama mugunta daga kaina wallahi ba za ki ƙara ba. Da na ba ki kuɗin gwara na bar wa yarana. Kishatu duk ta ce a haukace tare da kashe wayar, ba ta ma tsaya jin mai take cewa ba. A daidai lokacin da Iron ya dawo ya karɓi wayar daga hannunta. Anty Hama hankali a bala'in tashe ta miƙe tana tsiyayar gumi. Ta ƙara kiran layin Iro don ba ta taɓa tunanin ita ma Kishatu ta san sirrinta ba, ta ɗauka iya Rashiƙa ce ta sani. Iron na ɗauka ta ce, "Iro ka taimaka min, zan ba ka ko nawa ne daga miliyan 1 zuwa 10. Ina so ka samo abinci ka sa wa yarinyar nan guba a ciki ka ba ta ta ci. Barinta a raye tamkar barazana ne ga nawa rayuwar. Mun daɗe tare da kai, na san za ka iya yi min wannan taimakon. Ba wanda zai zargi kai ne, za a ɗauka ciwon ciki ne ya kashe ta, ka taimaka min."
Kai Hajiya, yarinyar nan ba ƙanwarki ba ce da na so ki bani ita kika ce ta fi ƙarfina? Ni kamar kin ce min ƙanwarki ce, ya kike so kuma a kashe ta? Kin san kuwa amsar tayin aikin nan na nufin jefa nawa rayuwar a cikin haɗari? Me ta miki da kike so ki kashe ta? Miliyan 10 nake ma magana, kar ka duba kusancina da ita. Ka min wannan aikin, so nake gobe a wayi gari da labarin mutuwarta. Zan turo akawun namba ki saka kuɗin, kafin gobe za ki ji labarin mutuwarta. Jiki na rawa Anty Ama ta kashe wayar, don kau da Kishatu kawai za ta yi ta huta. Tunda kwana 3 ta bata kafin nan gwara ta kau da ita ta ga ta inda za ta tona sirrinta da take tunanin ba wanda ya sani. Gaba ɗaya kuɗin akawunt ɗinta miliyan 10 ne da 500. Tana son kuɗinta amma don rufin asirinta haka ta tura wa Iro tana cizon yatsa. Abin da ya sa kuma ta ɗan ji kwanciyar hankali, ta san idan dai Kishatu ta mutu za ta iya mallakar wasu abubuwan da ta bari. Iro kuwa yana ganin kuɗin ya rinƙa mamakin Anty Ama, don ya faɗa ne kawai a kan ta turo ya ga ko za ta iya. Yana jin labarin Anty Ama, amma bai kawo ta kai har haka ba. Har mai Kishatu ta yi mata haka da zafi da za ta ba da kuɗi mai yawa haka don kawai a kau da ita? Ta ma bar ta ta ji da bala'in da take ciki mana. 'Yan sanda da yawa na tausayin Kishatu, cikinsu har da shi. Bai sani ba ko kyawunta ke ruɗar su, don ba kalar kuɗin da matar Alhaji Nafi'u ba ta ba su ba, a kan su rinƙa jibgarta amma sun kasa. Buɗe sel ɗin ya yi ya shiga ya tsuguna a gaban Kishatu, da fuskarta ta yi ja saboda kukan da take ya ɗauko wayarsa. Wajen da aka kulle Kishatu ya nufa. Yana zuwa ya ga ta haɗa kai da gwiwa tana ta rizgar kuka. Sai da ya daɗe a tsaye yana kallon ta cikin tausayawa kafin ya kira sunanta. Ta ɗago. Ya ɗauko wayarsa da bai fita daga alert da ya shigo na Anty Ama ba. Ya haska mata a fuskarta yana, "Yanzun nan yayarki ta turo min akan na saka miki guba a cikin abinci. Bi ma'ana tana so na kashe ki. Ko za ki iya faɗa min mai ya haɗa ku da take so ta ga ta kau da ke? Kuma da gaske ke ɗin ƙanwarta ce?" Ya ɗauka za ta girgiza ko ta razana. Sai ya ga ta saki murmushin da ya fi kuka ciwo tana, "Ban yi mamaki don ta baka kuɗi ka kashe ni ba, wanda zan so hakan, don babu amfanin rayuwata. Na daɗe ina son kashe kaina ɗin sai dai na san hukuncin duk wanda ya kashe kansa. Amma tunda ta biya ka akan ka kashe ni ka ga ka rage min nauyi, ka kashe ni ɗin. Da a ce ina son kashe ki ina ga da ba za ki gan ni a gabanki ba, har na zo ina tambayar ki. Ina ga tunda yayarki ta nuna min kin fi ƙarfina na haƙura. Ko da na ga an kawo ki a matsayin wacce ta yi kisan kai na yi bala'in mamaki, har sai da na gode wa Allah da ban kai ga matsawa kaina neman ki ba. Sai dai a yau na ji tausayin ki, a yau na ji ina so na taimaka miki, da na ga wacce take kiran sunanta da yayarki na son kashe ki. Ko za ki iya faɗa min mai yasa take so ta kashe ki?" Kuka Kishatu ta fashe da shi, don gaba ɗaya ji ta yi ma duniyar ta fice mata a rai. Tunda Anty Ama ta tabbatar mata da ita ce silar shigarta wannan masifa, ta ji gaba ɗaya ta tsani ma rayuwar, duk da ta sha alwashin ita ma sai ta bankaɗe nata sirrin, don a yanzun da ta kife kanta, ji take da ma tana da dama, da ba abin da zai hana ta kashe Anty Ama. Sai da ta ci kuka mai isarta ta fara ba shi labarin rayuwarta a gajarce, da duk abin da Anty Ama ta mata, har zuwa kashe mijinta.
Ta haɗa da ba shi labarin yacce ta saka Rashiƙa a gaba ta ƙara da, "A kan na ɗaukar mata kuɗin da na san nawa ne ta jefa ni a cikin wannan masifa. Na riga da na san babu mai yarda ba a cikin hayyacina na yi kisan kan nan ba, amma ina roƙonka, idan har da hali ka taimaka min ni ma na samu cikar burina a kanta, don ta daɗe tana zaluntar mutane. So nake na bankaɗe sirrinta kowa ya san ita ce ta kashe mijinta. Yanzu ina kika ajiye memory card ɗin?" "Yana bayan wayata." "To babu matsala, zan taimaka miki insha Allah, don wannan matar azzaluma ce ta ƙarshe. Haka kawai na ji ina so na taimaka miki. Ko da zan rasa aikina ni zan taimaka miki wajen yaɗa bidiyon. Tunda wayarki na wajenmu zan faki ido na ɗauko daga ofis, sannan zan duba, idan zan iya taimaka miki." Kishatu godiya kawai ta rinƙa yi masa. Ya miƙe da sauri ya fice don sosai ya ji yana so ya taimaka wa Kishatu. Ko da zai rasa aikinsa, ya samu kuɗi a wajen Anty Ama da ya san ita ma ta hanyar zalunci ta samu kuɗin. Rashiƙa. Satin farko sai da na yi da gaske wajen danne irin wulaƙancin da Alhaji yake min, don ko kallon wajen da nake ba ya yi, sai dai na jiyo muryarsa daga tsakar gida. A wajen Hafsa yake rayuwarsa, wanda hakan ya matuƙar ba ni mamaki, don na ɗauka ran girkina zai riƙa zuwa yana kwana ko da ba zai min magana ba. Har bakin ƙofa zai zo yana ƙwala wa su Imrana kira, amma ba zai shigo ba. Sai nake ganin kamar ma da gangan Alhaji ya tsiri wulaƙanta ni ɗin, ba wani asiri da aka masa, kamar yadda Maman Hanan ke son nuna min canzawar Alhaji ba a cikin hayyacinsa yake ba. Na daure na ci gaba da addu'ar da ya fara zame min jiki, don babu ranar banzan da ba na tashi, na kuma fi samun natsuwa idan ina addu'ar. Duk da son na ga na ci gaba da al'amurana, sai da na rame, don ni kaɗai na san ciwon da ke cikin zuciyata. Don wayar gari na ga na zama bora a wajen Alhaji na min ciwo. Ban ga kuma alamar Hafsa ta damu ko za ta yi ƙoƙari wajen yi masa magana ba, don kwana biyu ba ta da aikin da ya wuce fita a mota. A yanzu su Abla ba sa zuwa fat ɗinta, haka ma yaranta ba sa zuwa fat ɗina. Ba ƙaramin tsanar gidan na ji na yi ba, ya fice min a rai. Har auren Alhajin da na fara jin gwara na haƙura da auren, don na fara gajiya da irin zaman da muke yi. Bai ma zo wajena ba balle na san matsayina. Da ran girkina da na Hafsa duk Hafsa yake kaiwa. Ina ta sadaka babu dare babu rana, ina ta addu'a, idan ma asirin aka masa akan Allah ya karya, amma shiru, har mun tafi wata guda. Rashin natsuwa ya sa na ma kasa zuwa wajen Kishatu na ga halin da take ciki. Ko ma zuwan zan yi ba dama, don ban ga Alhaji ba balle na nemi izininsa. Gorin da ya min na nan na kasa gogewa a zuciyata. Ganin idan na ci gaba da zama a gidan zuciyata za ta iya bugawa, ya sa na nema wa kaina mafita, don gwara kawai na bar gidan. Idan da rabon na dawo Alhaji idan ya dawo hayyacinsa zai dawo da ni. Duk da har ga Allah ba wani mugun son Alhaji nake da zan ce ba zan iya rabuwa da shi ba. Tun lokacin da na kama shi da Kishatu son ya ragu a zuciyata sosai. Abin da ya sa nake ta zaune wai saboda kar Anty Ama ta samu cikar burinta na raba mu. Amma tun da abin ya zo da haka, gwara na haƙura da auren nasa da baƙin ciki ya kashe ni. Na ga dai satin da ya wuce ya fito fuska a haɗe, direba na ta loda kaya a bayan boot, Mujahid na tsaye shi ma fuskarsa a ƙasa, da dukkan alamu makarantar da suke cewa za su kai Mujahid za su kai shi. Na yi bala'in tsanar Mujahid da ko ganinsa ba na son yi, ba shi kaɗai ba har Hafsa, mugun haushinta nake ji, yacce na ga ba ta nuna ko damuwarta a kan halin da nake ciki da Alhaji ba, ya sa nake ganin baƙinta, gwara ma kawai na bar mata mijinta su je su ƙarata. Kayana na shirya tsaf don Nijar zan je na huta, don idan na ci gaba da zama a gidan zuciyata na iya bugawa, don yanzu Hafsa kwalliya ma take sha ta yi ta sintiri daga fat ɗinta zuwa tsakar gida. Ban ga laifinta ba, tunda ita ma shekarun baya haka Alhaji ya share ta, wanda a yanzu na sa a raina ƙila ramawa take yi, wanda ita bata san ma ba ni da hannu a juya mata bayan da ya yi ba. Duk da yaran ba su yi hutu ba har da su na haɗa kayansu, don ba zan taɓa bar wa Hafsa yarana ba. Zan kira shi a waya na faɗa masa idan na tashi tafiya. Ana gobe zan tafi na je salon da Abla, na bar Imrana da Abul a gida, don na daɗe ban yi gyaran kai ko ƙunshi ba, baƙin cikin Alhaji ya sa ko kwalli na bar sawa. Salon ɗina na je 'yar aikina ta wanke min gashina da 'yar ta wanke min ƙafa, suka min ƙananun kitso.
Akwai mai ƙunshi a salon ɗina, nan ma aka yarfa min ƙunshi ja da baƙi, aka yi wa Abla ita ma kitso da ƙunshin. Sai da suka gama min nake faɗa musu zan yi tafiya, suka fito min da takardun lissafin watan, don komai a rubuce yake, shi ya sa ba na damuwa. Na zo, ba laifi suna da amana, har ma'aikatan da ke kula da shagon kayan yarana duk suna da amana, kuma ina kyautata musu, ba sa min wasa da kuɗi, don duk wata sai sun tura min kuɗina da bayanin komai. Sai da na yi musu alheri na roƙe su, su kular min da shagon kafin na dawo.